To wannan shine abin da muke magana a kai. To saboda haka wannan kaddara mu'allak da gairu mu'allak, mutum ba zai zauna a ɗaki addu'a Allah ya zubo mishi arziki ba. In ai magana ce anna laka haza, kaje qul huwa min indillah ko? To ai kai ba na Maryam ba ne, dan ita kadai ma aka ma haka, domin Allah ya nuna ayarsa. To duka waɗannan abubuwan suna faruwa saboda ya zama na misali a duniyancenmu da sauransu. Sai abu na gaba, ba mu da juriya wajen magance matsalarmu. Yanzu abubuwa nawa za su faru a arewa, amma da an yi magana cikin sati ɗaya an gama. Yanzu kwanan nan akwai abin da ya faru, ni na ga a cikin malamai ma kila mu biyu ne zuwa uku muka yi magana. Abu biyu ne suka faru duka kuma a sati ɗaya. Akwai wani mutum da gwamnatin jihar Kaduna ta yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai bisa zargin shi a 2019 da jagorantar kashe musulmai sama da guda 60. Kuma wayannan musulman da aka kashe galibin su mata ne da yara a rikicin da aka yi a kasuwar magani a jihar Kaduna. Wannan mutumin sunan shi Zidane ne ko? Zidane Bakatafe ne, ɗan jihar Kaduna da kudancin Kaduna. Muka ji wannan abin, muka fito muka fitar da sako kan cewa muna jinjarin kuma muna tabbatar da cewa za mu ci gaba da bibiya mu tabbatar da an hukunta shi. Kafin ka ce me, rubuce-rubucen da Kiristoci suke yi mako to ya ma fi rubuce-rubucen da muke yi wajen su su wanke shi, domin sun ce wai abin da ya self defense ne, kuma self defense is not a crime, ba crime ba ne. Ai kowa yana da opportunity ya kare kansa. Self of wannan self defense against women and children, is that possible? It's not possible. Wata dama ta baka kai wannan? Kuma wannan shine na farko ma. So amma je ka duba, gashi nan sun yi rubuce-rubuce suna ƙoƙarin wa wanke shi. Kuma kar ka yi mamaki har abin nan sai ya kai America, dan na fara ganin rubuce-rubuce sa hatta a Twitter. Kai, barka jin gaya maka, ni rubutun da na fara gani kan Zidane ma ko ba ma rubutu ba ne kan cewa gwamnatin Kaduna na zargin sa da kisan musulmi 63 ko wani abu makamancin wannan. Rubutun da gani kawai gani nake kawai Kiristoci na rubutun cewa gwamnan Kaduna na niyyar zaluntansa, sai na bibiya abin, sai na gano gaskiyan abin. Ka gani, wrong story din ma na gani, ba ma asalin authentic story din na gani ba. To gashi nan sun fi mu baki. To ina sauran 'yan media? Ba mai magana, kuma an yi shiru kenan. Kafin ka ce mai, sun bi ƙarƙashin ƙasa sun wa sun fitar da shi. To sai kuma ga wani DSS, shi wannan DSS ne, hukuma ne, shi kuma ya ɗauki yarinya 'yar shekara 16. Kaga wannan yarinya is under age. Kuma wannan abin da ya yi is against the rules and regulation and the constitution of Nigeria. Ya je ya kai ta ya canza mata addini, kaga crime na farko. Kuma wannan hukuma ne, DSS ne. Sannan bayan canza mata addini, ya yi mata fyaɗe a wannan shekarun har ta ɗauki ciki. Abu na uku, uwarta da ta ji labari ɗauke ta da aka yi, baƙin cikin ɗauke ta da aka yi, wannan ya zama sanadiyyar mutuwar mahaifiyarta. To wannan abin, where is human right? Where is Amnesty International? Ba ka jin muryarsa sai lokacin da ake magana addinin Musulunci. Amma kar ku manta fa, Yunusa Yellow fa yarinya ce ta biyo shi bisa ra'ayinta, kuma wannan yarinya ma she is not under age, amma sai da saka kala mai sharri, sai da ya zaman gidan yarin shekaru nawa kafin abin ya warware. Da ƙyar wasu manya arewa suka shiga suka mai sharri, suka ci ya kidnapping ɗinta. Yanzu wannan wa zai kwata mata hakinta? Ina hukumominmu? Ina lauyoyinmu? Al'amura ne da an fara sai a watsar. To da haka za mu sami yanci? Su kuma in sun fara sai sun kai ga nasara.
Barka jin gaya maka, wannan yarinyar da ta zagi Annabi a Sokoto, Deborah ake ce mata, har yau ba su daina rubuce-rubuce akan demanding justice a kanta ba. Suna neman wai justice a kanta. Har yau ba su daina rubuce-rubuce ba. Shekara nawa da wannan abin? Amma su suna da naci. Amma duk wanda aka kashe cikin mu, muna da 'yan boko, amma bokon ya zama na banza. Muna da 'yan siyasa, siyasa ta zama ta banza. Kowannensu yana neman hanyar da zai tseratar da mulkinsa ne, amma ba jama'arsa ba. Wala dole sai an dawo da ruhin kishin al'umma da kuma addini a ran mutane. To ba ma kishin addininmu, ba ma kishin al'ummanmu, to ta yaya nasara za su zo? Ta yaya nasara za su zo? Shi yasa muka ce amfanin namu a cikin gwamnati shine su yi abin da ya dace ta fuskan me yin aiki tukuru domin samar da yanci hatta a cikin gwamnati. Wai nan fa wani ɗan sanda ke ban labari Lahadin da ya wuce. A nan wannan me sunan shi, a barrack na sojoji da ke nan Area 11, na 'yan sanda da ke nan Area 11. Yake cewa suna ciki akwai masallaci, ana kiran sallah, in lokacin sallah 'yan sanda musulmai su je su yi sallah. Aka kawo wata kawai ta ce kar a ƙara kiran sallah, kar ta sake ji an kira sallah. Haka aka zauna ba wanda, tunda ita ce babba. Kai ka san dokar aikin soja ko aikin ɗan sanda yana da bambanci da civilians, don su suna da nasu kotun ma daban. To ba wanda yake iya magana saboda tana sama da su, sai da Allah subhanahu wataala ya kawo wani babba wanda yake sama da ita ya zo wajen. Sai ya zo ya ga ana sallah, ya ga ba kira sallah ba, ya ce me ya faru ba kira? Wannan Lahadin nan wani ɗan sanda ke a nan yake aiki. Ya ce me ya faru ba kira sallah ba? Sai aka ce ai wacce ce ta hana. Sai ce what, kiran sallah? Sai ya tashi, sai ya shiga masallaci, ya kunna speaker, sai ya kira da kansa. Da ya kira sai ta yi sauri ta fito ta leko, sai ta ga, to sai ta koma yana gaba da ita. Wai fa kiran sallah fa. Yanzu wanda zai hana ka kiran sallah, yaushe zai baka yanci kai rayuwa ma? Me amfanin shigan mu gwamnati in ba za mu iya kare interest na addini da al'ummar mu ba? Ina aikin lauyan naku? Da wannan al'amari ne da ya kamata mu faɗakar da junanmu. Dole ya zama da cewa duk wanda ya shiga inda yake a cikin aikin ɗan sanda kowa ya zama yana wakiltar addininsa ne da kuma al'ummarsa. Duk inda kaga za a cutar da addini ka kare, da a cutar da jama'a ka kare. Duk inda kaga za a ɓata wa addinin musulunci suna, ya zama na cewa manufarka shine kaga ka ceto musulunci daga halin da zai shiga. Yanzu lokaci ne da ake yaƙi da addinin musulunci ko ta ko ina, sharri kala kala. To yanzu wai duk sharrin da Amerika ta gama mana a wannan ƙasar, to yanzu ta fito ta ce wai ita ta yarda cewa yanzu ana kashe kiristoci a musulmai yanzu a Najeriya. Sai yanzu ta yarda, amma kiristoci sun fi yawa. Ka san kuma me yasa ta yarda? Bayan gwamnatin ƙasar ku ta fitar da naira da dala miliyan 9 na dollars ta ba ma wani ƙungiya a Amerika domin ta wanke gwamnatin nan daga zargin cewa tana kashe kiristoci. Ku duba yadda suka tsaya a kai. Still har yanzu wannan abin haka yake rubuce a wajen Amerika. A duniya abin da suke so da su ne da media. Ka zuba zunzurutun kuɗin da aka fitar. To ka gaya min, haka addini zai tafi? To yanzu wanda zai hana kiran sallah ba zai hana sallah ba? Yanzu ba dan Allah ya sa akwai mutanen mu a cikin gwamnati ba, shi yanzu wannan musulmi da yake cikin gwamnati, Allah ya taimake shi, mai kishin addini ne, ya je ya kira da kanshi, kuma ya ga za ta hana ko ba za ta hana ba, ka ta hakura. Wace kotu kai zaka je ka kai? Wanda mataki zaka ɗauka? Ba mai fada da addinin Allah ya kai labari. In ba za ka kare addini ba, Allah zai kawo mai kare shi a kowane irin mataki. Yanzu ko nan layin shop corner, nan corner shop, akwai wani masallaci da ke nan lungu. An zo an gaya min cewa a nan mashagunan da ke within area akwai kun ga dai cocina wajen uku ne a layin ko? To akwai kuma shaguna da ke nan within area, akwai masallaci wanda Alhaji Sani, Allah ya ji kanshi, shine jagora, shine kusan jagoran da yasa aka gina masallaci a wajen. Alhaji Sani nan yake zama. Kawai wai za a sa speaker a kira sallah, suka ce ba su yarda ba, su sun fi yawa a wajen. To da Allah ya tashi musu hukunci, an je kotu ana ta neman dalili, sai Allah ya kawo aikin titi. Yanzu duk an rushe shagunan, masallacin kaɗai aka bari.
Wa kafallahu almu'minina alqital. Na zo da mota ranar Asabar last da ya wuce, sai na wuce ta wajen, na wuce, na zo na faka zan kai wani sako ta nan estate din sa Alhaji Sanan. Sai na duba, sai na ga, ah, ina shagunan suke da shagunan giyan da ke wajen da na kanta kanta masu fada da masallacin, duk an rushe su, masallacin kaɗai aka bari. Kuma ko kun sun san cewa a wannan Abujan an yi wata doka ko wanda ba ku santa ba? Ni wani yake zuwa gida yake gaya min cewa an yi wata doka wanda da an zartar da wannan dokan, karatun ta'alim da muke tsakanin magariba da isha za a yi suspending ɗinta. Kuma wannan mai sunan shi, wannan ministan da aka kawo muku, cewa da aran an yi ibada da coci, sai ce ya fara da coci. Kaji makircin? Da zaran an yi ibada a kulla wajajen ibada, amma babu club a ciki. A kulla guraren ibada, idan an yi sallah magariba a kulla masallaci, sai an kira isha sannan a buɗe. Dokar da ya saka kenan, har ya zartar da ita, an sa hannu, an fara processing. Kaga kenan ta'alim da muke tsakanin magariba da isha babu. Shikenan sai labari sai kai wa me sunan shi, Nuhu Ribadu. Allah ya saka mai da alheri a wannan matakin da ya yi, dan muna jin labarin ƙoƙarin da yake yi. Da labari ya kai mishi, sai ya kira shi minista, sai ya ce yana son ganin sa. Ministan ya ki zuwa, ya kira shi a waya ya ki ɗagawa. Shikenan sai ce to dai doka in za a zarta dole sai da yan sanda ko, to sai na ga dama ba da yan sanda. To shine me ya faru, me ya faru? Wata rana shi minista ya je gana da shugaban kasa. Duka bai wuce kwana 3 ba wani ya zo gida yake gaya min. Yana zuwa sai ga shi Nuhu Ribadu ya shigo. Yana shiga sai dai tadda minista nan zaune. Ya buɗe baki zai magana, ce gyara wata kamin shiru da Allah. In kira ka ka ki daga, in neme ka ki zuwa. To ma ga yadda zaka zartar da wannan hukunci, kai ka manta masallaci ba coci ba ne. Idan har ku kuna da abin da za ku iya tafiyar da cocin ku, to masallaci ba ta da shi. Da wannan abin da ake dan sana'o'i da ake a bakin masallaci da sauransu, da shi ake dan samun abin da za a kula da masallacin. Sannan ka manta ana karatu da karatun Qur'ani da wa'azuka a masallaci? Ku ba a yi ai. Ya mai kace kace a gaban shugaban kasa. To daga nan ne dai shugaban kasa ya bibiya al'amarin, ya gane al'amari ne mai illa, sai ya kira shi ya ce a dakatar da wannan abin da yake shirin yi. Wato addini ya zo yaka shi, an gaya mashi nan Rivers ne, saboda ai yayi irin wannan dokan a Rivers, wannan jihar su Kiristoci suka fi yawa, amma ba za ka yi wannan dokan a cikin Abuja ba, wanda yanki ne na kudancin Najeriya. Dan girman Allah, idan ba nama a ciki ba mun shiga uku ba. Wataƙila wani in ya ji ina wannan magana zai san an fara wannan shirin. To duk wa'innan muna, wato muna irin wasu suna jin haushin wa'innan maganganun da muke, musamman wanda ba musulmi ba. A ya za ka ai magana ce, magana ta da hankali, wa ya fara kawo tashin hankalin? Ina muna zaune lafiya, ya za ka je club har biyun dare suna gaiwa, wai baka sa doka a club ba, wai a masallaci wajajen ibada da yake manufar ka ka rusa addini ne. To daga nan ne shugaban kasa sai mai jallayi ya ce a duk abin da zaka taba kaka gaiwayen masallaci. Ya ce to ga shugaban ƙasar na a zaune, ko shi bai zartar da al'amari da ya shafi arewa sai ya nemi yan arewa. Kai ka neme mu ne? A sadda zaka zo nan fa Abuja arewa ce. Dole idan zaka zartar da doka da ya shafi northerners, dole ka nemi mutanen da suke northerners ne. To shi yasa muke fada kullun kiran mu, muna magana da 'yan sanda, sojoji, gaya musu muke ku wakilci addinin ku. 'Yan siyasa da suka shiga siyasa, gaya musu muke ku wakilci addinin ku. Dole kaga irin wannan matakin, in ba masu kishin addini aka samu ba, sai a zartar da dokan. Me kai isa kai a matsayinka na musulmi? Ba abin da kai isa kai. Suke da sojoji, suke da 'yan sanda. Amma yayi yunkurin ya zo ya bata addinin mu. Shikenan idan ayi sallah azhar sai ya ce to ai daga ciki ma akwai wa'inda sukan zo latti ba su samu sallah ba, to ina za su yi an kula masallacin? Idan an yi azhar a kulla masallaci sai an kira la'asar. Idan an yi la'asar a kulla masallaci sai magariba ya zo. Duka a dinga kullewa. Wato dan ta'alif din da muke tsakanin magariba ya sakar ayi ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana maganin su. Lokaci yanzu ya kusa na zaɓe, ba wani malami da zai zo ya nuna muku yo ga wanda za ku zaba. Kai ka sani, kai baka ji a jikinka ne? Kai baka ji a jikinka? Oke, sai an maka jawabi ko?
To jawabin na nan a tax, yana nan a cikin tax. Jawabin na nan a cikin me yake cewa fuel subsidy, duka suna ciki. To kana buƙatan ƙarin jawabi a awareness ko? To shikenan, ka jira mu zo mu ƙara ma jawabi. An bai ji abin da kyau? Kai, abin da muke ja, ku je ku yi katin zaɓe. Duk gwamnan da bai daidai ba a jihar ku canza shi. Duk ɗan sanatan da bai daidai ba da shi aka haɗa baki ake zaluntan ku, duk abin da aka saka da shi ko bai magana in an zalunce ku, wannan ɗan iska ne, ku canza shi. Ba dalilin da zai sa kana zaune kai da zaka je kai zaɓe ka tura iyalanka da 'ya'yanka kuma ka zama bawa, kuma kai ne kai zaɓa kuma ka zama bawa. Ba wannan dalilin. Mu dai abin da muke faɗa, Allah ya za a mana abin da ya fi alheri. Amma duk rikicin da ke tsakanin su, wannan su ta shafa. Ka je can a buga kanka can ma. Yanzu ku da kuke zagin junanku akan yan siyasa, jiya jiya nan dan me sunan shi, Atiku Abubakar, ya yi decamp ya koma APC. Da decamping nashi da komawan shi APC ba a fi minti 5 ba zuwa 10, ina bibiyan shafin Atiku Abubakar, sai na ga ya rubutu, sai ce ana ba wata matsala ba ce, demokuraɗiyya kenan. Kaga bai zagi ran shi ba. Amma kai za ka yi faɗa akan wani saboda ya decamp ya koma wani, ku ta cacan baki, ku ta zagi, ku zagi malaman ku, ku zagi kowa akan wannan ɗan siyasa. To wannan faɗa da uba ne, amma ya ce ɗansa yana da right ya haka saboda demokuraɗiyya ce, ka yi abin da kake so. Ya ce kuma shi bai ga laifinsa ba saboda al'amari demokuraɗiyya, kuma wannan shi ya nuna demokuraɗiyya na tafiya daidai. Kamar talaka sai ya zo ya fara wa. To gashi na an fara buga kansu a jihar Kano. Allah ya mana wasabati. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.